Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Wasu siffofi guda takwas wanda da ya siffatu da su, Allah yana son sa. Don haka ka karkaɗe kunnuwanka ka ji. Idan kana da waɗannan siffofi guda ɗaya daga cikin takwas ko takwas ɗin duka, to ka gode ma Allah cewa ka samu kanka ko ka tsinci kanka a cikin waɗanda Allah yake so. Allah ya sa muna ci. Sannan Allah ya faɗi wasu siffofi guda 14 wanda ya tir da Allah wadai da masu irin waɗannan siffofi, kuma Allah ya ce baya son su. So ka yi ƙoƙari ka kauce ma irin waɗannan siffofi da Allah ya bayyana wa duniya a littafinsa mai tsarki cewa baya son masu irin waɗannan siffofi, baya son masu irin waɗannan halaye. Saboda haka Allah ya tsare mu. A cikin wannan dangi waɗanda Allah ya fara bayyanawa a cikin littafinsa mai tsarki yana so, su ne al-muhsinun, masu kyautatawa, masu alheri, masu nagarta, masu kirki, masu kyautatawa tsakaninsu da Allah, masu kyautatawa tsakaninsu da kansu, masu kyautatawa tsakaninsu da bayin Allah. Duk wanda ya sifatu da wannan sifa ko ya kamantu da wannan kamanni ko ya ɗauki wannan hali, to Allah ta'ala yana son sa. Allah ya bayyana haka a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban har gurare biyar. Na farko cikin Suratul Baqara aya ta 195, na biyu cikin Suratul Ali Imran aya ta 134, na uku dai a cikin Suratul Ali Imran aya ta 148, na huɗu cikin Suratul Ma'ida aya ta 13, sannan na biyar cikin Suratul Ma'ida aya ta 93. Waɗannan su ne gurare da Allah ta'ala ya bayyana cewa yana son al-muhsinun, masu kyautatawa. Za mu ji waye al-muhsin, kuma ya za ka tsinci kanka a cikin wannan sifa har ka faɗo cikin waɗanda Allah yake so, wanda idan Allah yana son ka to ka gama komai. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Saboda Allah yana son ka, ka gama. In Allah yana ƙinka kuma, ka gama yawo. In ku Allah yana son ka, to ka fara yawo. In ku Allah yana ƙinka, to ka gama yawo. Wannan sifa ta farko su ne almuhsinun. Wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah ya ce ku ciyar a tafarkin Allah. Arzikin da Allah ya muku, wadatar da Allah ya muku, damar da Allah ya baku, ikon da Allah ya baku, kakin da Allah ya baku, mukamin da Allah ya baku, kujerar da Allah ya baku, kuɗin da Allah ya baku, wadatar da ya baku, mukamin da ya baku, ilimin da ya baku, to duk ku yi amfani da shi wajen taimakon addinin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kar ku jefa hannayenku cikin halaka, ku ƙi yin abin da ya kamata kuma ku yi abin da bai kamata ba. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Bakara aya ta 195. Tana cikin Suratul Ali Imran, Alu Imran 134, yace allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Dan ma Allah ya ce waɗanda suke ciyarwa a cikin wadata da cikin kunci, sannan kuma suna haɗe fushi, suna kuma yafewa mutane, Allah yana son masu kyautata. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wa in tasfahu wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. In ta'fu, afuwa shine kada ka wa mutum komai dan ya cuce ka. Safu kuma kaka zarge shi akan abin da yi.
Kuma ka ce ka yafe masa. To sai Allah ta'ala yana son zaman lafiya, sai ce a dinga yafewa juna. Allah da ya halicce mu ya san halin mu. To akwai masu kyautatawa, akwai masu munanawa, akwai masu fada, akwai masu hassada, akwai masu keta, akwai masu mugunta, akwai masu sharri, akwai masu kaza. Sai ce khuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Shi ake kira akhlaqul kibar. Akhlaqul kibar an ta'fuwa amman zalamaka, an ta'fuwa amman zalamaka, ka yafe wa wanda ya cuce ka. Wa tasila man qata'aka, ka je ma wanda ya yanke maka. Wa tu'tiya man haramaka, ka ba wanda ya hana ka. Waɗannan halayen ba za ka iya siffatuwa da su ba sai ka kai ƙarshe a daraja a addini. An ta'fu amman zalamaka, wanda ya cuce ka, ka samu iko ka ce na yafe. Yafiya ga wanda ya zalunce ka, bawa wanda ya hana ka, ba bawa wanda ya baka ba. Wannan dama ana yi, kowa ma yana yi, ba wanda ya baka. Ka je ma wanda ya yanke maka yana da wahala, amma ka saba zuwa ma wanda ya je maka. To ka je ma wanda ya yanke maka, ka bawa wanda ya hana ka, kai afuwa ga wanda ya zalunce ka. Shi kira akhlaqul kibar. In kana son ka zama na Allah, sai ka shiga wannan halin. Allah ya ce da ina kama ku da abin da kuke min, da yanzu ba kowa a bayan ƙasa. Walau yu'akhizullahu an-nasa bima zalamu ma taraka ala zuhriha min dabbati. Da Allah yana dankan mutane da abin da suke masa, baya kau da kai, baya yafiya, baya gafara, da yanzu ba kowa a ban ƙasa. Don kowa taɓa wa Allah wani abin da saboda shi ma sai a kifar da ƙasa, amma sai Allah ya yafe. To wannan yafuwar ta Allah ita muke cin moriyarta. Shi yasa ya ce mu ma mu zama masu yafiya. Akwai wanda ya cutar da Sayyidina Abubakar ta hanyar shiga masu yaɗa ƙage da aka ma yarsa na Aisha, kuma Sayyidina Abubakar yake ci da shi, yake sha da shi, yake kula da shi. Amma da aka zo ana ma yarsa sharri na Aisha, sai ya zama cikin masu yaɗawa. Da aka same shi da laifi, Annabi alaihi salatu wassalam, Mistahu bin Usasa, Annabi ya sa kai masa bulala 80 ta kagen da ya mana na Aisha. Sai na Abubakar ya fushi, ya ce na daina baka ci, na daina baka sha. Sai Allah ya ce wala ya atal ulul fadl minkum wasa'ati an yutu ulul qurba. Kada masu daraja daga cikin ku su dinga rantsuwa ba za su yi alheri ba. Wal yafu wal yasfahu, ku rangwame, ku yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so Allah ya yafe muku? Abubakar ya ce na yafe, kuma a ƙara masa ƙarin albashi akan wanda ake bashi da. Sannan Allah ta'ala a cikin surat Ali Imran ya ce atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Waɗanda suka taimaki addinin Allah, suka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne waɗanda Allah yake ba su kyakkyawa a duniya, sannan kuma da kyakkyawan mafi kyau a lahira. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Guri na huɗu cikin suratul Ma'ida, Allah ta'ala ya ce fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. Allah yana tona asirin Yahudu, ya ce daga cikin manyan laifukansu fa bima naqadihim mithaqahum, duk alƙawarin da aka yi da su sun warware. Kenan ware alƙawari mummunar sifa ce. Ba za ka yi daraja a musulunci ba sai ka cika alƙawarin da ka ɗauka, kuma ka ƙi ɗaukan alƙawarin da ba za ka cika ba. Kar ka ɗau alƙawarin da ka san ba za ka cika ba, amma dai ka ɗauka ka cika. In ko ka san ba za ka cika ba, ka ce a ba zan maka alƙawari ba. Ƙara mutum ya ji zafin ba kai masa alƙawari ba da kai masa alƙawari ka ki cikawa. Daraja ce in kai alƙawari ka kiyaye shi. In ko ka san ba za a ce a tsaya, ba zan maka alƙawari ba.
Kowa ya ce, wane ne maka alkawari? A ce ya ce, to zai cika. To ka kusku kai kaikwari jama'a su maka shaida da cewa in ka ɗau alkawari kana cikawa, har a kai da cewa wane ne ya yi alkawari, an ce ya ce, to zai cika. Kaka zama cikin wanda za a ce, waye maka alkawari? Kai ƙyale shi, rabu da shi, wannan bai san daraja alkawari ba. Kaga tun a duniya ka samu mummunar shaida, to kuma ita za ta bi ka har lahira. Fabima naqadihim mithaqahum la'annahum. Allah ce saboda yawan warware alkawuransu na la'ance su. Waja'alna qulubahum qasiyatan, kuma na sanya zukatansu ta zamo busasshiya, ta ƙeƙashe, zukatan sun ƙeƙashe, ba sa jin wa'azi. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, sannan suna musgudar da magana daga inda aka ajiye ta, suna yin fassara ba daidai ba, suna ɗaukan abubuwa ba yadda aka sanya su ba. Wani su hazzan mimma dhukiru bi, suka manta rabo da yawa na abin da aka yi musu wa'azi, aka faɗakar da su, aka tunatar da su. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum. Allah ya ce ba za ka gushe ba kana tsinkayar yaudara da ha'inci daga cikinsu, sai 'yan kaɗan, saboda Allah mai adalci ne, ya ce ana samun 'yan kaɗan a cikinsu da ba sa haka. Bisa duk lalacewa al'umma ba za a rasa nagari ba. Kada ka zo kai kuɗin goro ka ce duk an lalace. In ka ce duk an lalace, to kai ne farko. Ka ce an lalace amma ba a rasa riga a menene, nono a riga. Sai Allah ce fa'fu anhu, kai musu afuwa, wasfah, ka kau da kai, kai rangwame. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa.